Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, ke gabatar da Inda Ranka. Hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ta ce daga yanzu ta soke lasisin kamfanin shirya fina-finai na Kannywood Enterprise Limited da kuma Amart Entertainment, dukkaninsu mallakin Aisha Amat, sakamakon wasu manyan zunubai da hukumar kamfanin biyu ta aikata. Majalisar Limamai na Ibai da Ladanai ta ƙaramar hukumar Gwale ta yi kira ga mai girma gwamnan jihar Kano da ya lalubo musu alawus ɗinsu na watanni 3 da ya yi ɓatan dabo, don kaucewa rafkanwa bisa tsadar masara. Mutanen nan da ake zargi da ƙwaƙulewa wani almajiri ido saboda yin layar samun kuɗi sun sake gurfana a gaban babbar kotun jiha. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin ma'aikatan noma da samar da abinci ta saki kimanin tan 42,000 na masara da gero da sauran kayayyakin masarufi a cikin tsare-tsare don magance hauhawar farashin kayan abinci a ƙasar. A gefe guda kuma, ministan lantarki na ƙasa ya ce ba za su iya biyan kuɗin tallafin wuta ba, don haka za a janye. Waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka, sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai faro ne da wani batu da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gana da gwamnonin ƙasar nan a zauren majalisar dokoki da ke Abuja. Taron, wanda aka fara da misalin ƙarfe 11 na safiyar wannan rana, ya samu halartar mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike da kuma Speta General na 'yan sanda Kayode Egbetokun. Taron dai ana zargin yana da nasaba da damuwa da kuma irin halin da ake nunawa a faɗin ƙasar nan dangane da tsadar kayan abinci da kuma rashin tsaro da sauran batutuwa da suka shafi tattalin arziki. Kowa dai ya san al'umma na ci gaba da bayyana rashin jin daɗin su da kuma koke-koke akan halin da ƙasar nan ta shiga, wanda ya danganci taɓarɓarewar tsaro da taɓarɓarewar tattalin arziki. Shugaban ƙasan ya kuma umarci ma'aikatar gona da samar da abinci da ta saki kimanin tan 42,000 na masara da gero da sauran kayayyakin masarufi a cikin tsare-tsare don magance hauhawar farashin kayan abinci a ƙasar nan. Shugaban ya kuma tabbatar da cewa zai ci gaba da zuba ido kan ƙalubalen tattalin arziki da tsaro da ƙasar nan ke fuskanta. Fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa wannan sauye-sauyen tattalin arzikin da gwamnatin Tinubu take ta ƙoƙarin yi, ciki har da cire tallafin man fetur, ya zama dole, inda ta ce waɗannan ne za su haifar da riba nan ba da jimawa ba. Sai dai ko yaya al'umma suke ganin wannan yunkuri da gwamnati ta ce za ta yi, zai rage wahalar da suke fama da shi ko kuwa ba hakan suke buƙata ba?
Ni gaskiya wannan sakin abinci is not the way forward. It's not the way forward. Gaskiya sai dai in za a samu wani governing body da zai ja duk masu ɓoye abinci a ringa kama su.
A halin yanzu dai da ake ciki, kawai da za su saki boda shine komai da komai za a samu ci gaban rayuwa da warwarewa duk wannan hali da ake ciki. Mu a ganin mu kamar kulle boda nan shi yake jawowa wa'innan tsadar rayuwa ake fama da ita.
Sai dai ga masana tattalin arzikin ƙasa irin su Abdulnasir Turawa Yola ya bayyana ra'ayinsa game da wannan batu.
Inda taron za a yi abin da ya kamata, to taro ne da ya kamata a ce an samu sauƙin abubuwa in har shugabanni za su yi hangen nesa. Matsalar da take faruwa, akwai policies daga gwamnatin Najeriya ta zo take kai, wanda wannan policy a yanzu gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da ya jawo wannan matsala. Watan noman da muke yi gaskiya noma ne primitive noma wanda ba zai iya ba mu abincin da za mu ci ba. Ita kuma gwamnatin Najeriya ta dage akan cewa saboda tana son ta tashi kamfanonin gida, ba za ta lamunci a dinga shigowa da abinci daga waje ba. To abin da ya kamata a nan shine ya kamata a duba buƙatar ƙasa, a duba emergency na abin da ake ciki.
To Allah dai ya kawo mana sauƙi, ya sa shirin ya kawo mana sassauci baki ɗaya. Nan ma dai ministan lantarki na ƙasa Adebayo Adelabu ya ce ƙasar nan ba za ta iya ci gaba da biyan tallafin wutar lantarki ba. Ya ce dole ne ƙasar nan ta fara ɗaukar matakai don magance basukan da kamfanin samar da wutar ke bin gwamnati. Inda a yanzu ya ce bashin da kamfanonin ke bin gwamnatin ƙasar ya kai naira tiriliyan 1 da miliyan 3. Ya kai naira tiriliyan 1 da biliyan 3.
Waɗanda su kuma kamfanonin samar da gas ke bin su bashin naira biliyan 1 da miliyan 3. Mr. Adelabu ya ce kasafin kuɗin wannan shekara ya ware naira biliyan 450 don biyan tallafin, a yayin da ma'aikatar lantarkin ke buƙatar fiye da naira tiriliyan 2 don biyan tallafin. Sun ce a yanzu za a baiwa gwamnatocin jihohi damar samar da wutan kansu don rabawa jihohinsu su da kansu. Sai dai ko al'ummar ƙasa sun yi maraba da wannan yunƙuri ko kuwa?
A halin da ake cikin yanzu, ga dola ya tashi, kayan abinci da kayan masarufi kowanne ya tashi, sannan kuma idan aka ƙara da cire tallafi na wutar lantarki, to shi ma zai ƙara kawo matsala sosai.
Wannan dai gaba ɗaya dai ba a yin tunani mai kyau. A hankali a hankali ake bin komai, ba dole sai an ce an yi abun zuwa ɗaya ba. Zuwa ɗaya ka zo kai kaɗai ka ce za ka yi abu.
Dr. Abdulnasir Turawa Yola ya sake dawowa, inda a nan ma ya mana ƙarin bayani, ya ce cire tallafin wutar lantarkin akwai matsala musamman ga ƙananan ma'aikata.
To in an cire tallafi daga harkar energy a yanayin yadda tattalin arzikin Najeriya yake ciki, ai akwai matsala. Yaushe talaka ko ƙaramin ma'aikaci da income ɗinsa bai wuce naira 30,000 ba, in an cire wutar lantarki zai iya amfani da wutar lantarki? Majority mutane wanda talaka sun fi yawa su ne kusan kaso 80 na ƙasa, su daina samun access to electricity kenan. A'a, ko kuma masu ƙananan sana'o'i, duka abubuwa su sake tashi su ta'azzara a cikin ƙasar nan.
Ya kuma ƙara da cewa wannan gurguwar shawara ce, kuma dan an yi hakan yana nuni da cewa gwamnati ba ta yi wa 'yan ƙasar nan komai ba kenan.
Ita gwamnati ya kamata ta fahimta cewa ai ita na aikinta shine ta samo wa 'yan ƙasa sauƙi. Saboda haka in gwamnati ta kashe kuɗi tana biya wa 'yan ƙasa subsidy akan energy ko kuma akan wutar lantarki ce, ai gwamnati bata faɗi ba. Dama abin da ya amfanin ta kenan, ta samo wa 'yan ƙasa sauƙi.
To Allah ya kawo sauƙi ya kuma ci gaba da shiga lamarin ƙasar nan baki ɗaya. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Za ku iya sake sauraron wannan shiri a duk sanda kuke so idan kuka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. Yanzu kuma za mu leƙa kotu, inda can kuwa daga babbar kotun jiha da ke zamanta a Miller Road, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji, kotun ta ci gaba da shari'ar nan da ake yi bisa zargin wasu mutane da ƙwaƙule idon wani almajiri. Wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin har ma da ƙarin wani daga kotun.
Ɗaya daga cikin waɗanda ake tuhuma, wato Isa Hassan, ya sake gurfana a gaban kotun, amma ita Furera Abdu bata bayyana ba, inda wani mutum ya shaida kotu cewar shi dan uwanta ne kuma bata da lafiya. A nan ne mai shari'a Sanusi Ado Ma'aji ya umarci jami'in kotu ya je gidan ya gane idanunsa domin tabbatar da hakan. Haka kuma lauyan gwamnati Barista Lamido Abba Soron Ɗinki ya roƙi kotu ta ɗauke Isa Hassan daga gidan ajiya na ƙananan yara zuwa gidan gyaran hali na manya, sakamakon yanzu ya girma. Kotu kuma ta amince ta kuma bada umarnin hakan. Kotu kuma ta ɗaga zaman zuwa ranar 25 ga watan uku na wannan shekarar domin sake gabatar da su. Ana da zargin Isa Hassan da Furera Abdu da kwakulewa Muhammad Yunusa, wato na almajiri, idanunsa, inda ake zargin sun yi haka ne domin yin wata laya ta asirin samun kuɗi. Hakan ne yasa a gurfanar da su tare da tuhumar su da haɗin baki domin aikata laifi da yunƙurin kisan kai. A wani labarin kuma, daga babbar kotun jiha mai lamba 13 da ke zamanta a Miller Road, kotun ta fara sauran shaidu dangane da mutanen nan da ake tuhumar su da haɗin baki domin aikata laifi da kisan kai da kuma garkuwa da mutane. Mutanen dai, wato Umar Abdullahi ka faɗa kwata da Abubakar Umar Ruwa, sun gurfana a gaban kotun ɗauke da takardar tuhuma, amma sun musanta. A zaman kotun, mai gabatar da ƙara Barista Lamido Abba Soron Ɗinki ya gabatarwa da kotu shaidu guda biyu. Bayan jin shaidun ne kotun ta ɗage zaman zuwa ranar 28 ga watan uku na wannan shekarar. Ana da zargin su da zuwa garin Ɗan Sarai, gidan wani mutum mai suna Alhaji Kabir Ɗan Sarai, suka yi fashi tare da kashe matarsa, kuma suka garkuwa da shi tare da karɓar kuɗin fansa har naira miliyan 65 tun a ranar 16 ga watan goma na shekara ta 2021. Hakan ne yasa ake tuhumar su.
Madalla, na gaida babana. Ita kuwa hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ta ce daga yanzu ta soke lasisin kamfanin shirya fina-finai na Kannywood Enterprise Limited da kuma Amart Entertainment, dukkaninsu mallakin Aisha Ahmad, sakamakon wasu manyan zunubai da hukumar censorship ta ce mamallakiyar kamfanin biyu ta aikata.
Cikin laifukan akwai zargin rashin amsa gayyatar da hukumar ta yi wa Aisha Ahmad har sau huɗu, da kuma yadda take ɗiban jami'an tsaro tana bin masu tura waƙa da fim tana kama su ta kuma yi musu tarar kuɗi tamkar kotu. Sai wani zunubin da hukumar ta ce yana da girman gaske, wato yanda daraktan lura da sashen fina-finai da ɗab'i na hukumar ya fuskanci cin zarafi da ɓata suna daga Aisha Ahmad ɗin, kamar yadda shugaban hukumar Abba Almustapha ya bayyana a wani taron manema labarai da ya gudana a yau.
Mun soke lasisinta da take takama da shi na gidan nan, kuma laifin da ta yi yanzu yana gaban kotu, kuma za ta zo ta girbi abin da ta shuka. Ita Hajiya Aisha Ahmad, dukkan su mun soke lasisin su da suke wannan gidan. Kaga yanzu babu ita, babu wannan gidan.
Haka kuma Abba Almustapha ya ce wajibi ne masu sana'ar tura waƙa da fim su bi doka. Duk kuma lokacin da suka ga Aisha Ahmad ta zo don kama su, su yi gaggawar sanar da hukumar ko 'yan sanda don a yi ram da ita, matuƙar babu jami'an hukumar tace fina-finan.
Su ci gaba da bin doka, su kuma sani cewa in har za su bi doka su zauna lafiya, su fita daga harkar ɗaukar kayan da ba nasu ba suna sayarwa.
Yanzu masu downloading idan ta je kama su, me ya kamata su yi?
Za su yi reporting to the nearest police station, ko kuma duk inda suka san cewa akwai jami'an tsaro, ko kuma su yi reporting zuwa ma'aikatanmu.
To Allah ya kawo daidaito. A yayin da har yanzu hankulan al'ummar ƙasar nan ke cikin ƙila wakala da kuma zaman tsammanin warabbuka na rashin tabbas game da makomar farashin kayan masarufi a ƙasar nan, ita ma majalisar limamai da ladanai da na'ibai na ƙaramar hukumar Gwale ta ce limaman Juma'a na Gwale suna karɓar kiɗan Janaral a sama, domin kuwa yau watanni 3 kenan suna gabatar da sallar Juma'a ga al'ummar Gwalen, amma ɗan alawus alawus ɗin nan da ake ba su ya gagara. Lamarin da ya sa majalisar limaman ƙarƙashin jagorancin Liman Habibu Sha'aibu, limamin Juma'a na Kabuga, bayan batayya shugaban wannan majalisa, ya ce don Allah gwamnan Kano ya duba makomarsu don gano inda gizon yake saƙa domin gudun rafkanwa.
Mun zo roƙo ne da mai girma gwamna. Akwai ɗan alawus da ake bawa limaman Juma'a, dama muna kuka akwai 'yan uwa da ba sa samu. Muke ta roƙon Allah ya sa a shigar da su su samu. To mu ɗin da muke samu, watan da mai girma gwamna ya zo ya hau gwamnati, watan na Gwale ba a ba mu ba. To muke kira ga mai girma gwamna da duba gani a ina matsala take dan a gyara.
Kan wannan batu ne kuma filin Inda Ranka ya tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar Gwale don jin shin ina gizon yake saƙa, amma ba mu dace ba. Idan muka same shi a gaba za ku ji martaninsa. Shi ma dai wani tsoho malamin makaranta da ya shafe shekaru 30 yana bautawa al'ummar jihar Kano, ƙarshe ya gamu da cutar shanyewar ɓarin jiki bayan da gwamnati ta mallaka masa katafaren fili domin gina gida, amma ƙarshe ya zargi wani attajiri a nan Kano da ƙwace masa wannan fili nasa, lamarin da ya haddasa masa cutar shanyewar ɓarin jiki. Mutumin mai suna Magaji Musa ya ce a yanzu haka yana zaune a gidan haya tare da iyayensa da 'yan uwa da abokan arziki ne suke biya masa kuɗin hayar, inda ya roƙi gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da Antony General da Muhyi Magajin Rimin Gado da su shiga lamarin tare da ƙwato masa haƙƙinsa.
Yanzu dai gashi nan a yanzu halin da nake ciki, duk wanda ya gani sai ya tausaya mu. Eh, ina da takardar mallakar fili da rasitai da na bibiya. So nake a damun da fili na, gwamnati ta tausaya mun kamar yadda ta tausaya ta bani filin nan. Da yanzu a halin da nake ciki haya nake, ba da kwanciyar hankali. Yadda na san yana taimakawa jama'a, yana da tausayi. Nake son ya tausaya mun a bani wani filin maimakon wannan filin, tun daga takarduna suna nan.
To Allah ya sa mu dace. Kuma za mu ci gaba da bibiyar wannan batu. Nan kuma kwastoma ne ya sace kuɗin da ya biya wa wata 'yar bariki bayan sun kammala harkokinsu, sannan kuma ya lallaɓa ya sace kuɗin da ya biya ta haɗi ma da wayarta. Wakiliyarmu Zainab Abdulkarim Ƙofar Na'isa na da ƙarashin labarin yadda wannan taɓargaza ta kasance.
An gurfanar da wani matashi a gaban kotu bisa zargin sace kuɗin da ya biya wa wata mace mai zaman kanta da ya yi lalata da ita. Ɗan sanda mai gabatar da ƙara ya shaidawa kotu da ke zamanta a Ibadan, jihar Oyo, cewa matar ce ta kai ƙara matashin mai shekaru 28 ya sace mata kuɗin da ya biya ta da kuma wayarta. Ɗan sandan ya sanar da kotun da ke zamanta a Ibadan, jihar Oyo, cewa wanda ake zargi an kama shi ne bayan matar ta kai rahoto a caji ofis ɗin EDR cewa kwastoman nata ya damfare ta. Ɗan sandan ya shaidawa alƙali cewa bayan sun gama aikata laifin ne matashin ya biya ta kuɗin da suka amince a ranar 19 ga watan Janairu, amma ya faki idonta ya koma ɗakin ya sace kuɗin da kuma wayarta da kuɗinta ya kai kimanin naira 46,000. Matashin dai ya musanta zargin da ake masa a gaban babbar kotun majistaren da ke yankin Mapo a garin Ibadan. Daga nan alƙalin kotun Mrs. O. Olatunji ta ba da belinsa a kan kuɗi ₦100,000 bisa sharaɗin zai kawo amintattun mutane biyu da za su tsaya masa, kuma dole su kasance suna da dangantaka ta jini da shi. Daga nan ta ɗage sauraron ƙarar har zuwa ranar 26 ga watan Fabrairu.
To ai dama kowa ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Allah ya kyauta, kuma an ce da na gaba ake gane zurfin ruwa. Kun ga sai ai hankali ke. Kafin mi sallama kuma, filin Inda Ranka ya samu takardar neman taimakon wani bawan Allah mai suna Ibrahim Aliyu Usman da ke fama da lalura wanda za a yi wa aiki a asibitin Aminu Kano, yana neman kuɗi kimanin 1,015,000, da fatan jama'a za a taimaka. Haka kuma mun samu takardar neman taimakon wata baiwar Allah mai suna Hafsat Muhammad Alka, ita ma da take fama da lalura da za a yi wa aiki a asibitin kashi na Dala, tana neman kuɗi kimanin ₦381,000, ta ce ba ta da hali, da fatan ita ma za a taimaka. Da haka ne kuma shirin Inda Ranka na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa wajen kawo muku shirin, musamman Nasir Salisu Zango, Bashir Sharfaɗi, Aminu Abdu Baka Noma, bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai. Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.